To jama'a, barkamu da saduwa a karo na huɗu a ajin namu na karatun digital a taƙaice tare da ni, Zainab Sa'idu Idris. Waiwaye baya kaɗan kafin mu tafi hutun sallah, mun ga ire-iren computers, inda muka ga su personal computers, mainframe computers, su embedded da dai sauransu da dama. So a yau za mu yi magana ne akan software. Software wato manhaja kenan. So before yanzu, lokacin da na fara karatu na tech tech nan, diploma na na farko da na fara yi, na yi ne akan software engineering. Yana ɗaya daga cikin courses ɗin da ya ban wahala sosai sosai. Kusan shekara 3 muka yi ina wannan course ɗin, amma gaskiya ya bani wahala sosai. Amma daga baya kuma na zo na ƙaunaci course ɗin sosai, saboda gaskiya course ne da ya ƙunshi abubuwa da dama a cikin shi. So a wannan bidiyo ɗin zamu yi magana ne akan manhaja iri-iri da muke da su, wato softwares iri-iri da muke da su, sannan kuma za mu ga yanayin amfanin wasunsu da dama. Bismillah.
Ita manhaja haɗuwar wasu dokoki ne da ayyuka da bayanai waɗanda suke taimaka ma na'urar kwamfuta wajen isar da aiki. Bincike na ya nuna min muna da manhajoji iri-iri, amma a wannan bidiyon za mu ga biyu daga cikinsu. System software wani irin manhaja ne da yake da alhakin kula da sarrafa hardware na na'urar kwamfuta, sannan ya bayar da kafar da wasu manhajoji za su yi aiki. Ga misali daga ƙasa. Na biyu, application software, shi wani irin manhaja ne da aka ƙera shi don ya gudanar da wani takamaiman aiki ko ya taimaka mai amfani da shi wajen yin wani takamaiman aiki. Ga misali daga ƙasa.
To jama'a, haka muka zo ƙarshen ajin namu na yau, amma kafin mu tafi bari mu ɗan wasa ƙwaƙwalwa kamar yadda muka saba a koda yaushe. Ina da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta ta farko ita ce, wasu manhajoji ne ƙwaya biyar wanda kusan ko da yaushe, kusan kullum sai ka yi amfani da su? Tambaya ta ta biyu ita ce, wani manhaja kake son kaga an ƙirƙiro ko kuma kake so kai ka ƙirƙiro in Allah ya baka iko nan gaba? To jama'a, kar ku manta ku yi following ina a manhajojin Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn da YouTube. Ina nan @CreativityEnthusiast. Sai Allah ya kai mu ranar Laraba insha Allah. Bisalam.